Shi yasa ni abin da nake faɗa, na sake gani ko a jiya ana ta yawo da magana akan cewa wani na Masussuka an yi ƙaransa, ko sun je sun yi ƙaransa akan cewa wai a san yadda da yi a matse shi. Ni fa ina faɗa, ina sake faɗa. Na rantse da Allah, mafi girman kuskuren da malaman sunna da su yi a ƙasar nan shine ƙaran na Masussuka. Babu fa alheri ba cikin ƙaransa ba da kuke yi, ko kun ki ko kun so, wallahi tallahi dole a ga muku gaskiya. Yawa an yi mabarnata iri-iri a ƙasar nan wanda sun fi na Masussuka. Kuskure ne fa abin da kuma kuke yi fa, ba fa daidai ba ne ba. Yawa ba daidai ba ne ba ƙarar na Masussuka da kuke yi, kuna ƙara masa ƙarfi ne, ya kamata ku san wannan. Wallahi ƙarfi kuke ƙara masa. Yawa ku ci gaba da karantarwa. In kun nemi a yi muƙabala da shi yaƙi, kun rubuta takarda wa gwamnati ta ƙi ta kira shi ya zo a zauna da shi, ku rabu da shi. Shikenan, ku ci gaba da karantarwa, ku rabu da shi. An yi mabarnatan da sun fi musussuka a duniya wanda gwamnati ma tamwilinsu take yi. Wato Izzuddin Al-Hanafi wanda ya sharhin Aqidatu Tahawiyya, ka san sanadin sharhin Aqidatu Tahawiyya? Ka san kotuna nawa aka kai shi? Kotuna 80. Duk gwamnatin a lokacin gwamnati ce ta 'yan bid'a wacce take mawala bid'a. Gwamnati ne na 'yan bid'a. Amma karantarwa yau gashi ya fitar da sunna ta fito. Saboda haka wallahi tallahi wannan ɗabi'an da kuka ɗauka ba daidai ba ne. Duk wani malamin bid'a idan ya fito ya fara yaɗa bid'anci, kawai shikenan kun nemi muƙabala da shi ya ki zuwa. Ku je ku ci gaba da karantar da sunna mana. Sai ku je ku yi ƙaransa, ku cuna shi wa gwamnati. Wannan ba daidai ba ne. Wannan wallahi tallahi cin amanan ilimi ne. Wallahi dole mu gaya muku gaskiya, wallahi wannan ba addini ba ne, kuma ba karantarwar sunna ba ne wannan. Ba mu gaza ba. Mu ba ma karan kowa, mu Ahlus sunna ba ma kara. Ba ma karan wani. Ba ma karan wani mu. Yawa. Dole a gaya muku gaskiya. Malaman sunnan ƙasar nan suna so su wargaza sunna da sunan suna karantar da sunna. Ku kada littattafanku, ku daina yawo a motoci, ku daina saka tumbi a gaba, ku zauna ku karantar da al'umma. Amma kawai in malamin bid'a ya fito yana fara karantar da bid'a sai ku je ku yi karansa, ku cinna shi wa ɗalibanku da suke cikin gwamnati, a kama shi, ku ce wannan karantarwar sunna ne. Wallahi wannan ba karantarwar sunna ba ne. Wallahi wannan ba karantarwar sunna ba ne, kuma wallahi wannan rushe sunna ne. Rushe sunna ne wannan. Saboda aikin Ahlus sunna da malaman sunna shine karantarwa. Ba ma karan wani. Idan duk mutanen Najeriya za su bi na Masussuka, wallahi ba shi da capacity da damu yi karansa. Wallahi bai da shi. Ba da mu yi karansa ba, karantarwa za mu yi. Za mu buɗe littattafanmu ne, mu koma, mu ci gaba da karantarwa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wallahi malaman ƙasan nan suna da mugun matsala. Ba sa son gaskiya. Su kansu ba su gama fahimtar sunna ba tukunna. Ba su fahimci sunna ba wallahi. Da yawa daga cikinsu wallahi malam ba su fahimci sunna ba. Yawa. Mutum ne kawai ya taso an zo an daura shi a mimbarin izala ya fara karantarwa. Shikenan manhajin Ahlus sunna bai sani ba. Ina sunnan ta dosa bai ma fahimta ba. Yawa kawai ya zata a'a in na dangala wando na tsayi da gemu na zo na zauna ina innal hamdalillah shikenan na zama Ahlus sunna. A'a malam, manhaji ne, karatu ne. Yawa muna da magabata, muna da salafus salih. Zama za ka yi kai karatu malam. Saboda haka abin da malaman sunna suke a ƙasar nan wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata ku san wannan. Ku bar ganin kuna da kun samu batafun iko, kuna da wasu a cikin gwamnati Ahlus sunna, wasu gwamnoni suna tare da ku Ahlus sunna, wasu sakatorin gwamnatin Ahlus sunna ne. To mu ba ma kara, ba ma amfani da ƙarfin gwamnati mu sa a kama wani. Ba aqidar mu ba ne, ba karantarwar mu ba ne. Karantarwar mu shine saka littafi muke yi. Duk ƙarfinka, duk wanda ya tsaya maka, karantarwa zai fayyace waye tsakanin mu da kai. Ku koma ku je ku kalli Mahmud Gumi yayi. Lokacin da Mahmud Gumi yake karantar da sunna a ƙasar nan, duk kusan shugabannin da suna tare da shi. Yana tare da Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, suna tare. Yawa, Shagari abokinsa ne, yayi shugaban ƙasa, amma bai taba ce je ka kama wani ba. Yawa, ina tsammanin Gawon, lokacin da Gawon yake shugaban ƙasa, ya taba zuwa ya zo da aka zo aka kai masa ƙaran wa, ƙaran Mahmud Gumi. Ya zo ya zauna saboda Gawon Bahaushe ne, ya zauna cikin Hausawa, ya san komi na Hausawa. Aka kai masa ƙaransa, ya ce a kira shi to su zo su zauna da shi. Ya zauna da shi, ya fahimce shi da kyau. Ya ce to waɗanda suke karantarwa ba irin yadda annabin nan naku yake karantarwa ba, ya kake gani Musa a kama duk wanda ya fito? Ce a'a.
Ce a'a, ka bar su, karantarwa muke yi, suna karantarwa, kowa ya je ya baza hajansa. To wannan abun malaman sunnan ƙasan nan suna so su rusa sunna sanadin wannan abun. Wallahi tallahi, wallahi kuna cin kafan sunna, kuna zagon ƙasa wa sunna ba ku sani ba, kuna amfani da kujerun wasu daga cikin gwamnati waɗanda suke ɗaliban ku ne, kuna sa ana kama wani ko ku sa a tsara wani. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan, wallahi ba daidai ba ne. Allah ya ba ku madafun iko ne don ku je ku yi aiki wa addini kawai, amma ba ku je ku yi insisting a kama wani ba. Saboda haka ni ina faɗa, ina sake faɗa, mafi girman kuskuren da malaman sunna za su yi a ƙasan nan, ko ku ji ko kar ku ji, ko ku ɗauki gaskiya ko kar ku ɗauka, shine ku daina amfani da ɗalibanku da kujeranku da abin da kuka samu a cikin gwamnati kuna sa ana kama malaman bid'a. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne wannan. Yawa, saboda haka na masussuka ba kama shi za a yi ba, mu rubuta masa leta ya zo mu yi muƙabala. In yaƙi mu je garinsu mu je mu same shi, in yaƙi mu rabu da shi, mu zo mu karantar, shikenan. Yawa, daga nan mun tura saƙo Ismail Kashina, ɗalibinsa wanda suke tare. Ismail Kashina ya fito yayi maganganu ɗan kazanan nan. Nace masa in ya isa ya saka lokaci, kuma wallahi na tabbatar saƙon nan ta kai masa. Ya sa lokaci, idan ya faɗi lokaci duk ranar da ya ajiye za mu yi kuɗin mota daga nan, wallahi za mu tafi har Katsina mu je mu zauna da shi, ya tabbatar da cewa da Qur'ani ya kamata yi addini. Har yanzu bai amsa ba. Sai mu je mu yi karansa akan me? Akan me wai? Akan me? Saboda me kuma? Mu aqida mu aqidan ƙara ne? Wa ma ƙaran wani? Ba ma gazawa, karantarwa shine aikin mu. Dan Kala Kato ya fito ya zo ya baza aqidarsa, ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Yawa, dan Shi'a ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Dan dariqa ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Amma wallahi na rantse da Allah, malaman izala da ku da wasu malaman Ahlus sunna, wallahi kuna so ku rusa sunna a ƙasar nan sanadin wannan fitinan da kuke kallanta. Sheikh Sama'ila Idris yayi ta yawo ne yana karantar da al'umma lungu da sako, ba karan su yake yi ba, bai taba karan yan bori ba, bai taba karan malaman tsubu ba, bai taba karan masu nada yayu a cikin kasuwa ba, karantarwa yake yi. Yau ina layun suke? Yau ina layun suke? A matsayinsa na soja ya ajiye aikinsa ya koma wa'azi, yana da ƙarfin iko da zai iya tilasta wasu ya ce sai sun yi wani abu, amma ko yaran da suke ƙarƙashinsa bai tilasta su su yi sunna ba, karantarwa kawai ya dinga yi. Yawa, yau ina bid'a take? To wallahi wannan halin da kuka ɗauka, wannan halin da kuka ɗauka, na rantse da Allah za ku rusa sunna. Kuna cin kafan sunna, kuna zagon ƙasa wa sunna da wannan mummunan halin. Saboda haka a daina ƙaran wani malamin bid'a. Ko sun yi ƙaran mu ba za mu yi ƙaran su ba. Idan mutum yayi ƙaran mu ya mana ta'addanci ne, yayi amfani da dokan ƙasa ya mana ba daidai ba, to sai mu je mu yi ƙaransa domin mene? A bi mana hakkin mu. Amma maganan wai shi yana karantar da bid'a, wai mu je mu yi ƙaransa saboda wai gwamnati ta hana shi karantar da bid'a, waye aike ka? Waye saka? Wannan shine aikin ka a matsayin ka na malami, ka je kai karansa gidan sarki, kai karansa gidan gwamna, kai karansa wajen kaza, kai karansa wajen kaza. Kai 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 kai, wannan abun kunya ne wannan. Wallahi abun kunya ne wannan. Abun kunya ne. Shine. Saboda haka ya kamata malaman suna su shafa kansu ruwan sanyi. Ya kamata ku sani karantar da sunna babun wasa ba ne ba. Yawa, da kun zata kawai dan kuna matsayin malaman sunna kawai ai ta yawo da ku a mota ne, kun daina karatu, kun maida littattafan ku sun zama wajen ado. Akwai malamin da raban shi da ya budu wani littafi ya fi shekara 10 yanzu haka yana nan akan kwamit ɗinsa, sai dai ya sa ma'aikata su je su kaɗa littafin, in an tashi za a yi program ya zo ya baza su a baya ana kallo, ya yi hoto da su. In kuka yi baƙi ya shigar da ku falansa ga abin nan ɗinsa, ga library-sa, amma kuma littafin ya akwai littafin da shekara 5 bai buɗe ba. Suna nan suna yawo da tumbuna. In an tashi za a tafi wa'azi sai dai a samu manyan riguna kala 20, kala 10. Kaga malami zai tafi wa'azi ne fa kwana 5 a wani gari, amma abin nan ne riguna ne, manyan riguna da huluna kala 20 a bayan mota, babu littafi ko guda ɗaya ciki, ko guda ɗaya ba sa sawa sai ta ɗauro. Saboda haka ku gyara halinku, shi ne kawai gaskiyar magana. Yawa, amma wannan halin, wannan abin da aka ɗauka, na rantse da Allah wallahi tallahi cin kafa ne wa sunna, kuma zagon ƙasa wa sunna ne. Ko ba zai kai sunna tudun na tsira ba, ba zai kai tudun sunna tudun na tsira ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ku gyara kawai, shine a gyara kawai, gaskiyar magana kenan, a gyara. Yawa, ba daidai ba ne, ku daina karan na masussuka, ku daina karansa. In kun je ya zo a yi muƙabala da shi yaƙi, kun rubuta takarda, gwamnati ta kira shi a yi muƙabala da shi, ba fa ta kama shi ba. Yawa, yana da right ya ce ba zai yi ba, ya ce ba zai yi ba, shikenan, ku rabu da shi, ku zo ku ci gaba da karantarwa, ku rabu da shi kawai. Yawa, shi da ma ku je ku kuna ta insisting a kama shi, a kama shi, a muku aikin da ba za ku iya ba kenan ko? Waye ya ce muku ba za mu iya da shi ba? Waye ga muku? Wallahi da musu suka bai fi ƙarfin mu ba, da shi da ɗalibansa duka, wallahi wallahi bai fi ƙarfin mu ba. Za mu karantar. Yawa, in za mu shekara 10 muna bugawa da shi, ba matsala ba ne. Amma ku ce an fara dan malami bid'a ya bayyana, an fara da'awa da shi, shekara 2, shekara 3 kuke so wai a kawar muku da shi. Ahmad bin Hanbal shekara nawa yana shan wahala, Imam Ahlus Sunna. An ce muku Ahlus Sunna kawai ado suke ne da sunna, ado suke da malanta, su dinga shiga manyan riguna da manyan motoci, ana yau da su ba wata matsala. A'a, dole ne ku kada littafin ku, ku zauna ku karantar da al'umma. Kawai shine gaskiyar magana. Yawa, in an ji to, in ba a ji ba kuma to fa lillahi alhamdu.